أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amince Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar, Juma'a, a 20 ga watan Zulƙa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yau daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 6 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, littafin nan na Shekh Malami Abil Hassan Ali ibn Habib Al-Mawardi, littafin da ya wallafa yau kusan shekara 1000 game da tsare-tsaren mulki. A satin da ya gabata a babi na 14 wanda muka ji bayani game da hukunce-hukuncen a ƙasashe, waton ƙasa da abin da ake fitarwa a albarkar ƙasa da kuɗin da ake badawa da abin da ke dawo ma gwamnati na haraji da amfani da ake yi da wannan haraji na tafiyar da ƙasa da sauransu. Har wa yau, in ba ku manta ba, muna cikin bayani na hikima da iya mulki, administration, wanda Allah ya ba Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wanda kamar da muka ji a lokacin Sayyidina Umar an samu futuhat, an samu expansion, an samu ci gaba, an samu wasu sababbin policies waɗanda a can da ba a same su ba. Wala Allah saboda addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mashi, wala Allah saboda ci gaba da aka samu fiye da sauran waɗanda suka gabace shi. Saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sayyidina Annabi, akwai inda ma addini bai kai ba a Jaziratul Arab, duk da cewa ya zo har Afirka a lokacin Annabi, irin ƙasar Najashi. To amma a lokacin Umar an samu isasshen lokaci, kuma ga shawara da yake da mutane, ga arziki, saboda arziki yana cikin abubuwan da ke sa a samu ci gaba, kuma an iza mutane wurare daban-daban. To don haka har yanzu idan ka duba duk maganar da ake yi, ana magana ne, ana ta'asilin magana ne a lokacin Sayyidina Umar. Wannan shi ya kawo karatunmu game da ƙasan nan wadda ake ce Masawat, mai amfanin gona, mai albarkat gona, wadda tana a cikin ƙasashen Farisa, da abin da ya zo Iraki da abin da ya zo Yemen duka, yadda kuma Sayyidina Umar ya yi ƙoƙari ya yi managing ɗin wa'annan abubuwan. Mun ce a lokacin Sayyidina Umar babu ko waya, babu jirgin sama, babu mota, amma ka duba irin yadda wurin da yake da faɗi da tsawo da abin nan. Cikin ikon Allah Sayyidina Umar ya iya managing ɗin wa'annan duka resources na daula ta musulunci, kuma aka amfana, aka yi aiki na musulunci, aka ba mai hakki hakkin shi. To muna karatu sai lokaci a satin da ya gabata lokaci muna halin nashi. Yanzu za mu tashi shafi na 226 a paragraph ko sakin layi na biyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mala ce wa qala Abul Abbas ibn Surayj fi nafarin min ashabi Shafi'i. Wani malami daga ɗaya daga cikin ɗaliban Sayyidin Imam Shafi'i, wannan babban malamin nan mai mazhaba ta uku. In ka ce mazhabar Hanafiya, sai mazhabar Malikiya, sai mazhabar Imam Shafi'i, wadda Shafi'awa mahi yawa yanzu 'yan East Africa da wani ɓangare na Misira suke bin mazhabar Shafi'iyya. Haka ne, malam, ko? Na Misira ma wani part suna bin mazhabar Shafi'iyya, da kuma irin East Africa, haɗa Malaysia. Ok, na'am. Amma su ba Hanafiya ba ne? Ok, Shafi'awa ne ko? Masha Allah. To East Africa irin su Somali, irin su Kenya, irin Djibouti, duka mazhabar Shafi'iyya suke bi, Shafi'awa ne. To wannan malami wanda ake ce ma Abul Abbas ibn Suraij yake cewa inna Umar radiyallahu anhu hina stanzala al-ghanimina an sawadi ba'ahu ala al-akarati wadda haqin. Lokacin da ya nemi amincewar waɗanda sojoji da suka yi yaƙi wannan ƙasar ta Sawad da take a ƙasar Iraki, lokacin da ya nemi amincewa su na su sauka su bar wannan arzikin a ƙarƙashin daula ta musulunci, aka ce da ya sai da wannan wurin ga al'akara tujjar. Wannan a ainihi ba larabci ba ne da shi da dahaƙin, 'yan kasuwa da manya-manyan manoma su ne addahaƙin. Ya saida musu bilmali, da dukiya, allazi wada'ahu alaiha harajan, wadda ita ce ake ba da harajinta, yu'addunahu fi kulli amin, kowace shekara suna biya. Fakana haraju samanan, sai zama harajin shine matsayin kuɗinta. Me ake nufi nan? Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu fahimta nan. Na farko, cikin hikima Sayyidina Umar, da ya gani wannan kataɓerin fili, managing ɗin shi ga daula ta musulunci yana da wahala. Don haka sai ya duba nawa ne harajin wannan wurin. Yanzu da za a ce a biya harajin shi, waɗanda aka samu ganiman su da shi, nawa ne ake ba da haraji? Ƙila zai kai miliyan 20. To sai ya sai dan wannan da haƙin da al'akara, 'yan kasuwa, manya-manyan 'yan kasuwa, kuma ba 'yan kasuwa ba kawai, manoma. Sai ya sai dan musu wannan wurin. Ya ce tunda ba su iya sai da wannan, ba su iya biyan kuɗin nan zama ɗaya, ko kuma akwai wahala. Ƙila yanzu a ce hekta ta kai hekta 10,000, ai komai kuɗinka a ce kai amfani ka abin akwai wahala. Sai musu wani adalci: abin da ya kamata wannan ƙasar duk shekara ta biya na haraji, sai ya zama ya yi musu su biya by installment. Ƙila in duk shekara harajin da za a ba da na wannan ƙasar miliyan 10 ne, to su shi za su ba da akan wannan zuwa wasu adadi na shekaru. Wannan cinikin muna da shi a zamani ko, mala? A Islamic banki akwai shi, na ya zama a sai dan maka abu a shekaru bil aqsat, na installment. Kila an sai dan maka wannan 100,000, a abin nan miliyan 100. Miliyan 100 ɗin nan duk shekara za ka ba da miliyan 10 har ya zama ta zama taka. Kuma wannan miliyan 10 ɗin daga akwai shi cikin abin nan na product ne kira shi na abin nan, matsayinka mahaya kake yi, amma kuma ba haya ba ce, shine hire purchase ko? Ehen, kuɗin da ya kamata da a ce haya kake yi, kuɗin su ya kamata ka biya, amma yanzu ba haya ce kake ba. Kun gane? Saye ne kai zuwa wannan adadin shekarun da zaka biya wuri. A ƙarshe idan ka gama biya, ya zama naka. Kun gane ko jama'a ko? Kamar wani nau'i ne na abin nan, yana cikin dai Anwa'ul buyu da ko kwanan nan muka karanta wanda suke ya halatta. To kun ji yadda Sayyidina Umar ya yi musu. Za mu sake karanta. Aka ce nan shi wannan Abul Abbas ibn Suraijin yake cewa, daga cikin ɗalibai Imam Shafi, yake cewa inna Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar, Allah shi ƙara mishi yarda, hina istanzala al-ghanimina anis sawadi, lokacin da ya nemi yardar sojoji waɗanda su ya kamata a raba mu wannan gonakai ɗin, ya yi settling ɗinsu, ko ta a canza musu wata dukiya ko a saye shi dai, shi ya sai da ya settling ɗinsu, shine istanzalahum. Mun gane, suka sauka akan hakkinsu. To ba ahu alal akara, sai da shi ga manya-manyan 'yan kasuwa wadda haƙina da manya-manyan manoma, bilmalin ladhi wada'ahu alaiha kharaj, daidai kuɗin da ga ƙa'ida a wannan wurin in za a noma shi, shi za a biya kuɗin wannan gonakai ɗin. Yu'addunahu, suna ba da wannan kuɗin na abin nan fi kulli amin, a kowace shekara. Fakanil haraju samana, sai ya zama matsayin harajin da ya kamata a biya shine kuɗinta har zuwa kila shekara 10 ko shekara 20. Har wa yau cikin wannan hikima malamai suka ce ta Sayyidina Umar, na farko bai cacake su ba. Kai ɗan kasuwa, ga haƙiƙani kana da kuɗin da wannan idan aka ce a sai dan maka ƙila gona wadda ta kai hekta 500, kana da kuɗin sayanta. Amma fa idan ka saya, baka da kuɗin da zaka nomanta, baka da kuɗin da zaka ci gaba da sana'arka. To cikin adalcin da za a yi ma, don son aka yi ka ci gaba, ci gaban ka ci gaba al'umma ne, zaka ɗauki ma'aikata, zaka mi, zaka tafiyar da economy na ƙasa. Sai ya zama ba a ce sai ka kawo kuɗin yanzu yanzu ba, duk shekara har tsawon shekara 10 ba da miliyan 10 haka biya. Kun ji hikima ta Sayyidina Umar ko? Na biyu, ashe shugaba idan ya gani abin gwamnati wanda gwamnati ba ta iya managing, a matsayin shi na wakili na al'umma, don ga ƙa'ida ta musulunci shugaba wakili ne na al'umma, alwakilu mu'taman hatta ta zahara abin nan khiyanatu, wannan ƙa'ida ce ta shari'a. To shi shugaba da yashe yana iya sai da wani asset na gwamnati in ya gani akwai wahala ga gwamnati ta iya managing ko ma ba ta iya managing ɗin shi. Kila a modern times yanzu shi ake ce ma, me ake ce ma privatization, amma ba na zalunci ba, wanda za su saida su saidan ma kansu. Sayyidina Umar da ya saida wannan kataɓeran wurin na musulunci, mutane su yi abin nan, ba kan shi ya saidan ma ba, ba ƴan uwan shi ya saidan ma ba. Kun ji bambancin su da mu. Muna ji kuwa? Ya saidan musu kuma ya musu sauƙi domin ci gaban 'yan kasuwa, ci gaban al'umma ne. Na'am. Wajaza misluhu fi umumil masalih, ya ce irin wannan cinikayyar da Sayyidina Umar yayi ya halatta ga dukkan abin da shugaba ya ga akwai maslaha. Saboda ƙa'ida ta shari'a ta siyasa mi take cewa? Take cewa abin nan tasarrufin ra'i manutun bil maslaha. Duk abin da shugaba ya yi, ana zaton ya yi ne for public interest, ba for personal interest nashi ba. To don haka duk matakin da policy ɗin da shugaba ya kawo, to ya kamata ya zama for public interest. Don haka duk lokacin da shugaba ya gani a saida wannan wurin na gwamnati, sai a saida. A yi kaza, sai a yi. Ko a'a, waɗannan 'yan kasuwar sun kasa, gwamnati ta sai ta ɗauki hasara ta tada wannan kamfani, duka ya halatta. Malam ya ce wa jaza misluhu fi umumil masalih. Irin wannan abin da Sayyidina Umar ya yi na sai da wannan wurin, ya ce ya halatta ire-iren shi ga dukkan abin da akwai maslaha ga al'umma. Kama qubila bi jawazi mislihi, kamar da aka yadda da halaccin wani abu na daɗa gwamnati ta saye ne ko ta sayar, duka idan gwamnati ta ga akwai maslaha ya halatta. Fil ijaza, ga ijaza na halatta mu mutane Abin nan a ce a baka dama, abu ne na gwamnati, a baka satin shekaru, kamar da bali suka ce shekara 10, ya yi kama da PPPA ɗinnan da suke faɗa, shekara 10 ka je ka yi kasuwanci ku raba da gwamnati. Duka dai ire-iren waɗannan, in shugaba ya gani abin nan ya halatta. Wa anna bai a ardi sawadi, sai da wannan ƙasar mai albarkar gona, amfanin gona, mala ce ya juzu, yana halatta. Wa yakunu al-bai'u mujiban littamliki, kuma a ƙarshe da wannan gonakai ɗin na gwamnati ne, wannan cinikin da an kai baya, wannan cinikin ya halatta gare ka yanzu an yi transfer ɗin ownership daga wuyayen gwamnati zuwa gare ka, ya halatta. Ashe shugaba in ya sai da wani abu na gwamnati ya halatta, in dai aka bincika aka gani babu son rai. To wani idan ya zo bai halatta ya walwala cinikin nan ba, don gwamnati tafiya take yi. Amma in aka ga akwai son rai da cutatarwa ga al'umma, da ita dukiya ce ta al'umma, ya halatta, kamar da zamu gani a ƙarshen wannan babi na cewa ya halatta idan wani shugaba ya yi wani policy, idan wani ya zo ya ga cewa wannan policy yanzu baya da amfani ko amfanin shi ya ƙare, kun gane ko jama'a, sai ya canza shi ga wanda a ƙarshen wannan babi ya yi wannan magana, da wanda yake ganin shi ya fi dacewa. Kila a can baya shekara 30 da suka wuce, kamar yanzu misali irin tatbiq namu, application namu na nan, ana raba filaye, gwamnati ta zo ta yi muku abin nan duka basic infrastructure kamar da ake cewa, da hanyoyin ruwa da hanyoyin abin nan, kai dai an ka baka fili iyaka ka ja ka saka cikin gidanka. Wannan policy ne na gwamnati. To bayan shekaru kila shekara 50 masu zuwa aka gani wannan gwamnati ba ta iyawa. Babu wanda ya ce wata gwamnati in ta zo ba ta iya canza wannan, saboda duka abin ba wai ƙala Allah ne ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Mu fahimta da akwai bambancin abin da ake tsarawa na tafiyar da gwamnati da wanda shi kuma addini ne, wanda shi kuma bai canzuwa. Dan shi ne malamai suke cewa akwai abubuwa, al'amari na ibada tauƙifi ne, baka isa ka canza shi ba har duniya ta tashi. Sallar Juma'a ranar Juma'a za a yi ta. Duk yadda wata maslaha ta gwamnati ko an ka ce to saboda dai ana samun matsala yanzu an ci gaba, ana samun ana habde, ya kamata sallar Juma'a a yi moving ɗinta a kai ta rana Asabar, har duniya ta tashi ba a canza sallar Juma'a ranar Asabar. Saboda mi? Saboda al'amari ne na addini. Amma abin da ya shafi siyasa, wanda ba ƙala Allah ne bai tsintsa kai tsaye, ba ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, ana iya canza shi. Kamar me? Abin da ya shafi siyasa, shugaba ne da ministoci 30 gare shi, yanzu ya ga babu buƙatar ministoci 30 da yanzu an samu kawai wasu ministrori a haɗe su da wasu. A sai a ce yanzu kai kafi kowa ilimi, kai kafi kowa ganewa. A'a, can wancan lokaci daban da ake buƙatar minista 30, yanzu kuma minista 15 ya isa. Ministan kaza ba mu buƙatar shi, an shige lokacin shi. Kun gane ko jama'a? To shine yake cewa yana halatta ga shugaba ya walwale wasu policies da wani shugaba ya yi. Dan shi ne za ka ga abinda wani shugaba ya yi wani bai yi ba, inda akwai maslaha. To wannan shine ka faɗa. Wa amma qadarul kharaj al madrubi alaiha, amma haraji wanda aka saka ga wa'annan gonakai ɗin, wannan filin, faqad haka Amr ibn Maimun, wani da aka ce ma Amr ibn Maimun ya kayan to an ce wannan Amr ibn Maimun tun lokacin jahiliya yana nan, amma bai samu haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ga Annabi ba, amma ya rayu da sahabbai, sannan tabi'ai da suka zo su ma sun yi ruwaito hadisai da yawa hannun shi.
Shi bai rawaito hadisi daga Annabi dan bai taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai ya rayu da su Sayyidina Umar, su da su Sayyidina Abubakar, amma bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya ce anna Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar Allah shi kara mashi yarda, hina istakhlasa sawada, lokacin da ya karɓi wannan ƙasat, wannan gonar daga masu ganima, shine istanzalahu can da ya faɗa. Ba'asa Huzaifa alama wara a Dijila, ya aika Sayyidina Huzaifa al-Yaman ga abin da yake bayan Dijila ta Iraki. Mun gane ko? Ya waton kamar ka ce wannan ƙorama ta kaza, garuruwan da suke bayanta. In an ka ce ma duna Dijila, su kuma waɗanda suke kafin abin nan, wannan ƙorama ta Dijila ta Iraki. Ko yanzu ana ba da wannan. Jiya nike ganin ina karanta tarihin wannan gari ne ko abin nan ko county ne a US. Subhanallah, cikin New York, babban gari wanda an tsallaka abin nan ruwa, a rubuce na gane shi. Eh? Ba Manhattan ba, guda dai. Almuhim dai suna ba da misali. Subhanallah, inda da ne ban manta. Je fa ni karanta shi a dictionary. Muna ji ko? Ba New Jersey ba. Almuhim suna ba da labarin cewa daga abin da yake kafin kogi ga sunan shi, bayan kogi ga abin da ake kiran shi. To shine yake faɗa nan, ko a lokacin da ana wannan misali a ce abin da yake kafin kogi ga sunan da aka yi, mawara aldijila, da kuma abin nan da abin da yake kafin abin nan na Dijila. Almuhim, sorry. Ya ake karanta shi ko 'yan boko? Brooklyn ake karanta shi? Bridge. Brooklyn. To, yadda suke faɗin yadda ake garin da yake kafin haka, to kamar da kaga Dijila, da ni karanta Dijila, ni karanta wannan haka yake, kamar da kaga Brooklyn din haka ita mawara a Dijila take da kuma maduna Dijila. Kamar da ka gani akwai wasu garuruwa da zaka gani suna kamanceceniya da juna. Muna ji ko? To sai ya aika su. Kuma kun san wai da ko me suke tafiya? Ko dai doki ko raƙumi fa. In dokin ya gaji kuma a tafi ƙasa. Allahu akbar. Wuri ne ka taɓerin wuri. Wa ba asa Usman ibn Hunayf, ya aika Usman ibn Hunayf alama duna Dijila, kafin wannan ƙorama ta Dijila, duk garuruwan da yake ya je akan me ya aika su. Gashi nan, qala Sha'abi fa masaha Usman ibn Hunayf sawada fa wajadahu 36 alf alf juraibin. Ku duba fa, kai kana ganin Sayyidina Umar zai aika wanda ya zama leman, bai san yadda ake auna wannan wuri ba. Juraibi kadada alf alf 36 alf alf, miliyan kenan 36, miliyan 36 su ne wannan sahabin ya je ya auna. Daɗaya suke auna, kuma wannan awon da suka yi ba mota ce mutum zai shiga ba, amma sun san inda doki ne za su auna, sun san tafiyar doki daga kaza zuwa kaza ga jirayb kaza da take. Yanzu ko mai yan kasuwa mano abin nan ya suke wa'annan masu valuing, local valuers. Mun je wajen raba wani gado a wata gona nan cikin ƙasan nan. Ƙasa ce dai ina gaya muku hekta ɗaruruwa. Kafin a kira su waɗannan na zamani wanda suka abin nan, wallahi abin nan a local valuers suka abin nan nata, kuma da su waɗanda suke aunawa da abin da local valuers ɗin da me, wallahi babu wani bambanci mai tsawo.
Babu wani bambanci, ilimi ne. To yanzu dai ku duba miliyan kadada hekta wajen miliyan 36 aka sa aka ba wannan aiki, an ka ce ya je ya aunu saboda a san yadda za a wa mutane mu'amala da ita. Shi wannan ana ce mai Usman ibn Hunayfin. Fawada ala kulli jaribin dirhaman wa qafizan. Kowace hekta, yanzu bari mu kira ta abin ko kadada, aka ce za a ba da abin da ake fitarwa, shine harajin ta abin nan, shine dirhami 1 da kafizi, shine 1 over 4 na dirhami. Qala al-Qasim, wani malami da aka ce ma al-Qasim ko bin Sallam yake, balagani anna al-qafiza mikyalun lahum yud'a ash-shabirqan. Yace wannan qafiz wani ma'auni ne wanda ake ce mashabirqan, wannan luga ce ta Farisiya. Dan shi ne zaka gani a irin wannan abubuwa na ilimi, zaka gani kowane yare. Wannan Farisiya ce, ƙasar yanzu Farisa, Iran kenan. Qala Yahya ibn Adam huwa al-mahtum al-Hajjaji. Wannan shine wanda abin nan Hajjaj ibn Yusuf ya yadda da shi na matsayin awo. Kai kan dai sun auna wajen kadada wajen miliyan 36. Kuma wannan kadadar da kake gani, ko a yanzu a hekta tamu ta zamani, ko ta rage kaɗan ko ta ƙaru kaɗan. Kuma kwanan baya sun gaya mana ko meye wannan juraibin ɗin nan, kamar yanzu mil ne da kilometers. Ina ga mil, kilomita 1.6 kilomita shine mil ɗaya ko? To ka gani, to kamar haka suke. Ko shi ga wannan hekta ɗin da suke magana, wannan kadada, in ka duba za ka ga babu bambanci. To dai almuhim wajen miliyan 36. Warawa Qatadatu an Abi Mukhlidin anna Usman ibn Hunayf ja'ala ala kulli jaribin min al-karmi asharati darahim. Kowane hekta, bar mu kira ta hekta na abin nan grape, shine inabi ko, an ba da abin nan dirhami 10, shine na haraji. Wa ala kulli jaribin minan nahali samaniyata darahim. Shi kuma a hekta ta abin da ya shahi itacen dabino za a ba da dirhami 8. Ku duba adalci. Inabi ko inabi ya fi daraja, don shi ne kadadar shi dirhami 10, wal shi kuma dabino da bai kai darajar shi ba ko kuma sauƙin samun shi, shi kuma 8. Wa ala kulli jaribin min qasabi sukkar, shi kuma kowace hekta kadada ta qasabu sukkar, sugar cane, sugar cane ita ce qasabu sukkar. Mun gane ko? Kamar da kuka gani, ba musamman da suka ɗauka da wasu ba. Ƙasab shine wannan cane ɗin da ake cewa, asukar shine abin nan. Ehen. Amma wannan asukar da shuga, wane ya kusa da Larabci? Una son mu gani suwa suka sata. Sittata ko suka ara, mu ce aro ya fi ma'ana ko? Sittatu darahim, dirhami 6. Kun gani? Wa ala kulli jaribin min ar-ratba, abubuwa waɗanda suke a abin nan masu bunƙura, waɗanda kamar irin waɗanda suke fitowa ga ƙasa, khamsatu darahim, dirhami 5. Wa ala kulli jaribin min al, shi kuma abin da shafi hatsi da dawa, arba'ati darahim, dirhami 4. Kun ga kowane according to darajar shi. Wanda fi daraja cikin abubuwan da ake nomawa shine inabi. Daga inabi sai dabino, daga dabino sai me? Sai rake ko? Ehen, daga rake sai abin da ya shafi abubuwa mabunƙura ƙasa, daga nan sai abubuwa da suka zama abin nan, me yake da suna, abin da ya zama hatsi da dawa. Wa ala kulli jaribin min ash-sha'iri, shi kuma abin nan na sha'iri dirhamaini. Fa kana kharajul burr wa sha'ir fi hadhihi riwaya mukhalifan li kharajihima fi riwayat al-ukhra. Yace an samu waccan riwaya ta harajin sha'iri ya bambanta ga waccan. An faɗi sha'iri, naman ta ko nawa aka faɗa, yana yiwa wajen masu riwaya ne aka samu kuskure. Wa hadha al-ikhtilaf an-nawahi bihasabi ma tahtamil. To kun ga dai abin da malam yake faɗa ba kuskure ba ne. Inna an ce sha'iri an karɓi dirhami 2 Ga hekta ɗaya. Wani ɓangare an karɓi dirhami 5. Ya danganta daga albarkar ƙasa da kuma kowace ƙasa abin da ta fitarwa. Shine malaki ta bi hasabin nawahi. Kowace ya za ta iya yin buhu 10 misali, ban sani ba dan ba manomi nake ba. Yayin da a wani wuri kila za ta yi buhu 20. Kun gane? To sai kowace sai a duba daidai darajarta da abin da ta fitarwa. Wa kanat zira'u Huzaifa wa Usman ibn Hunayf zira'ul yadi wa qabdatan wa ibhaman mamdudan. Wa'annan da Sayyidina Umar ya aika su je su auna wannan kataɓeran wuri, wannan wurin, wannan land ɗin, abinda suka yi amfani da shi zira'in shi Sayyidina Huzaifa bin Hunayf, sorry, wannan Huzaifa bin Yaman da Usman ibn Hunayf shine zira'i na hannun mutum mutawassidi, wa qabda, da abin nan na hannu shi aka ce maqabda, wa ibhaman, da kuma babban yatsa idan aka abin nan nashi, idan aka miƙe shi. Ku duba nan jama'a idan suke awo a da. Zira'i, in aka ce zira'i, daga nan zuwa nan shine zira'i. Kun gane ko? To a ƙara zira'i ɗai da wannan, a miƙe hannu haka, ta haka suke ƙirgawa. Kun gane? Har yanzu ana irin wannan ƙirga, mutum daidai inda yake tafiya haka, ɗaya, biyu, uku. Kun gane ko jama'a ko? Ko su masu abin nan wani lokaci da ƙafa su suke aunawa. To su dai waɗannan sahabbai da Sayyidina Umar bin Al-Khattab ya aza, da zira'i suka yi amfani. Kuma ga wannan zira'i kana iya tafiya da sauri, wanda ya saba zai haka, yana haka, yana abin nan, sai ka kamar wasa yake. Da ya tafi ya gaya ma ko nawa ne, kuma babu damuwa. Wa kana sawadu fi awwal ayyam al-furs jariyan ala al-muqasamati ila an masahu wa wada al-kharaj alayhi Quba ibn Fairuz. Yace a lokacin Sayyidina Umar, lokacin Fursawa, a yadda ake ba da haraji na wannan ƙasa shine muƙasama ake yi. Abinda ake ce ma muƙasama shine percentage. Za a ce ku je ku ba da 5% na abin da aka samu ko 10%. Har ila an masahu wa wada al-haraju alayhi. Amma lokacin da aka auna aka san haƙiƙanin faɗin ƙasar, mun gane ko? Sai wani daga cikin wakilan daula ta musulunci ana ce mai Quba ibn Fairuz. Da jin wannan sunan kasan sunayen mutanen Farisa ne. Sai ya aka mai da shi bil masaha, da faɗin ƙasa ba da percentage ba. Mun gane bambancin biyu? A da cewa ake yi ka ba da a yi muƙasama ko 5% ko 20%. Yanzu kuma na duk total abin da aka samu. Yanzu kuma ba muƙasama ake ba, da aka ga an gano ko hekta nawa ce ta daula ta musulunci, yadda ake yi duk hekta ɗai, in inabi ne ka ba da dirhami 10, in dabino ne ka ba da dirhami 8, in rake ne ka ba da dirhami 6. Haka ne ko? To haka, haka, haka. Ya danganta yadda su suka ga maslaha. To idan ka duba ko anan, kamar da muka faɗa, ƙa'idodi da na tafiyar da mulki jama'a, procedure, ba wai ƙala Allahu ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce ba, abinda mutane suka ga ya dace. Yanzu misali, a lokacin da aka kaddamar da shari'a ta musulunci a ƙasar nan, wasu state na arewa, in ba ku manta ba, bayan ga ƙur'ani ga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai sai da 'yan majalisa na jihohi suka zauna suka yi dokoki. Dokar wannan ƙasa, wannan jihar ta bambanta da dokar wannan jihar da wasu ɗan modification. Amma wani zai iya cewa ai duk ba an ce shari'a musulunci ce ba, amma me yasa wanda ya kaza Kano za a yi mai hukuncin kaza, wanda ya kaza a Zamfara za a yi mishi hukunci kaza. A'a, akwai abubuwa na procedure, akwai abubuwan da ba su taɓa canzuwa, Allah ya faɗe su. Wanda ya zina, in bai taɓa aure ba a mai bulala nawa? 100. In ya taɓa aure a jefe shi. Wanda yawa wani ƙazafi a mai bulala 80. Wannan duka, wanda ya gutsure ma wani hannu a gutsure mai, al'anfu wal anfu wal uzna bil uzn was sinna bis sinni, duka gashi nan a cikin Alƙur'ani. Amma yanzu wanda ya zo ya tada hankalin mutane, idan ka duba a cikin Alƙur'ani hukuncin shi da za a yi mishi ta'aziri babu shi kai tsaye. Yanzu kawai yana public nuisance misali, an yi mai magana bai bari ba. Yana cikin abubuwan da shari'a tabba al'umma, kai a matsayinka na shugaba ko alƙali ka duba daidai laifi. Yana babi, wani babi mai faɗi wanda ake ce ma babu ta'azir, babi na tsawatarwa. Shi wannan an ba shugaba tun daga bulala ɗaya hatta kai in laifin ya kai shugaba yana iya kashe ka akan wannan laifin. Kila kun gane, tun daga bulala ɗaya babu ta'azir har bulala 10, kai har idan wani laifi ya kai na a kashe mutum za a iya kashe shi a ƙarƙashin wannan babi na ta'azir. Suwa za su zauna su yi wannan? Masu hukunci. Yanzu a can da shekara 500 da suka wuce ko 200 da suka wuce, babu wasu da ake ce ma 'yan yahu yahu. Kun gane jama'a? Ko akwai su? Babu su. To yanzu a ƙaddara yanzu a nan Najeriya ko Abuja muna ɗabbaƙar da shari'a ta musulunci. To yanzu ga wani ya yi yahu yahu ya cuci wani ta hanyar yahu yahu, sai mu ce a sai a ce to wallahi babu shi cikin Alƙur'ani wanda ya yahu yahu ga hukuncin shi, ko kuma cikin hadisi babu shi. Mun gane ko? Jazakumullahu khairan shi. Don haka baya da hukunci cikin Qur'ani. A'a, yana cikin wata kafa da Allah da manzon shi suka bar ma masu hukunci su zartar da hukunci. Don haka ku 'yan majalisa ko kai alkali sai ka zauna sai ka ce yahu yahu ɗin lalle babu shi, amma yayi a cikin yahu yahu ɗin nan akwai ƙarya, akwai yaudara, akwai kaza, akwai kaza. In muka haɗe su ga hukuncin yaudara, wane fi yawa da ƙarya da yaudara, wane fi? Yaudara ta fi. Zamba cikin aminci ta fi yawa. Don haka hukuncin da za mu ba shi hukuncin zamba cikin aminci. Kun gane jama'a ko? Haka aka hidda hukunci. Lokacin da sahabbai suka zauna, a lokacin Sayyidina Umar ne ko? A da wanda ya sha giya a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu aya ƙarar wadda ta ce wanda sha giya ga hukuncin shi, babu hadisi. Amma abin da ake yi, wanda ya sha giya ana mai ta'aziri, da wanda zai yi mai magana ta ce za ka yi haka, da wanda zai ɗauki takalmi ya dake shi da shi. Kun gane? To da lokaci daula ta ci gaba, sai da ina Umar yake ganin ya kamata wannan a yan matuƙar hanci. In aka bar hukunci wanda sha giya, mutane can da mutane ne masu mutunci sun san ya kamata. In aka bar wannan ba a mai tunƙa hanci ba, yanzu idan mutum ya sha giya yanzu an ka ce wasu su ɗauki takalmi su abin nan nashi, wani ya ɗan buge shi ga abin nan, to ina ganin wani in ya tashi ta ya zai samu katako ya shahe shi, saboda mutane yanzu babu abin nan. Kun gane? Sai Sayyidina Umar ya tara sahabbai ya ce yana son a wa tunka hanci yanzu mu tsaye da hukunci guda tsayayye wanda ya sha giya. Kowane sahabi, kai me ra'ayinka? Umar ya ce wani sahabi sai ina ga ai mai kaza. Wanda ce kai me ra'ayinka? Sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce ni ina ganin wanda ya sha giya yana kama da wanda yake mai wa mutane ƙazafi. Don wanda ya sha giya mahi yawa yana iya zuwa ya kama zage-zage, ya wa wannan ƙazafi, ya ce tare suka shan giya, ya mi da sauransu. Don haka Sayyidina Umar, ya khalifatul muslimin, Ina ganin a yanke mashi hukunci na ƙazafi. Dukkan sahabbai suka yi ittifaki akan lallai duk abubuwan da suke kiyasi, saboda abin da bai da hukunci ana wani abu da aka ce ma analogical deduction. Wanne cikin laifuka waɗanda suke da text na shari'a, nassi ƙarara, wanne abu ne ya yi daidai wanda akwai hukuncin shi wanda ya daidai da mashayi giya? Suka ce ya yi kama da wanda ke wa mutane ƙazafi, don haka an ka ba shi hukuncin daidai na mai ƙazafi. Kun gane ko jama'a? Wanda ya sha giya yana da bambanci da mazinaci. In ka yi ƙiyasi ba ɗaya suke ba, ba su da wani abu in common. In ma akwai wani abu da suke shi in common, shine duk kaba'ira ce. Allah ya ce kada su yi, sun yi, ko ba haka ba? Bai kama da mai shan giya da mazinaci ba. Haka ne? Ya fi kusa ga wanda ke wa mutane ƙazafi he da wanda ya yi zina. Kun ga, don haka ba a bashi hukuncin wanda ya yi zina sai aka bashi hukuncin me? Wanda ya sha giya, wanda ke wa mutane ƙazafi. To don haka ko a nan, a kamar da muke magana, shi shugaba in aka zo a daula ta musulunci, akwai abubuwa, sababbin abubuwa na procedure. Yanzu dukkan kotuttukan nan da kuke gani, akwai law wanda haka yake. Kowace kotu, tun daga magistrate, tun daga kai area court har abin da kai Supreme Court, suna da akwai law da wanda kowace ba ta fita cikin wannan law ɗin. Amma akwai procedure wadda ake bi, wadda kowace kotu su za su zauna, gana procedure yadda ake yin ƙa'idodin Supreme Court, ga na higher court yadda yake. Wani zai ce, to ai babu shi a cikin constitution. A'a, wannan rules ne na kotu ita kanta ta samu kanta, wanda in ka saba su, ko da baka gane su abin nan ba, su suka zauna, wanda rules ɗin nan, law ya ba su dama su zauna su yi me? Su ginda ka'idodi. Don haka ko daular musulunci aka zo aka yi a can da babu, misali, babu handset, amma a yanzu ana iya yin, ana shari'ar musulunci, sai cikin ƙa'idodi na kotu ko na alƙali sai a sa duk wanda aka kama a masallaci yana kallon fina-finai na batsa a cikin masallaci, ga hukuncin shi, da waya shi ya ɗoka. Abin da sani baku misali, an kawo mana wani ne, ban sani ba ko gaya min na yi laifi ko abin nan, ni dai na hana a halaka shi cikin masallaci don cin mutunci. Ya buɗe waya yana kallon abin nan na batsa. Da an kai suka kama shi, aka zo abin nan, amma dai sai ni bari sun ka ɗan mamare tukuna. Kun gane ko? To almuhim, to kaga yanzu babu shi a Alƙur'ani, kuma lalle ba za mu bashe shi tafi ba. Babu shi a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kalli hotunan batsa a masallaci ga hukuncin shi, ko akwai? Babu waya ma lokacin annabi. To sai mu ce tun da yanzu babu hukunci, shikenan sai mu bari shi tafi? A yanzu tun da an samu wannan daula ta musulunci, sai ta zauna a yi hukunci. Na farko cikin abin gada yi, ya saba ma Allah, ya kalli haramun. Sannan uquba ce tana da bambanci wanda yake waje, wanda ba cikin masallaci ya zo yi wannan abin ba. Ya kamata wanda za a wa uquba, wanda yake kallon hotunan batsa a wasu wurare, yana da bambanci da wanda ya kawo takakka a masallaci. To yanzu sai wani zai ce wallahi babu shi cikin Alkur'ani. In kun isa ku nuna min cikin Alkur'ani inda Allah ya ce wanda ya kalli hotunan batsa abin, sai mu ce babu. Duk hadisan nan su Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Ibn Majah da wani iri duka babu, mun yadda. Imamu Malik bai faɗi haka ba, bai san wani handset ba, bai san shi ba. Sayyidina Abubakar bai san handset ba, Sayyidina Ali bai san handset ba, Sayyidina Usman bai san handset ba, duk mun yadda. To don me za ku ce sai an yi abin nan? Zai mu ce ka'ida ce tana under babi na musulunci na ta'azir. Shi kuma ta'azir ɗin nan abubuwa da dama za su shigo.
Akwai da abin da a can lokacin Annabi ba zagi ne ba, sallallahu alaihi wasallam, yanzu kuma zagi ne. In kai yanzu sai a yi maka hukuncin cikin wanda kuka yi zagi. Kun gane? Akwai lokacin da kuma abin nan da za a yi maka hukunci, yanzu kuma ba a yi maka hukunci. Sai a ce an kauce shari'ar Allah. Yanzu a da, yanzu idan mutum ya ce ma shege, a can da an ya ce shege, yana kai ka alkali, abin da ɗaya alkali zai jira ya ce ta ka kawo babanka. Ha, baban shi ya rasu, sai ya ce to ta ka kawo abokanin babanka wanda su sun ka je ɗaurin auren uwarka. In suna nan ka ci sa'a sai ka kawo, lalle lalle ba shege ba ne, ba shi za a yi ba. Sai alkali ya sa a bankare shi a mashi bulala nawa? 80. To yanzu in ka ce ma mutum shege, ba kai tsaye za a yi maka bulalin nan ba. Yanzu ma wani an ka ce mai shege daɗi zai yi. Shege ne. Ha, wani ma da kanshi ka ce ma kanshi shege, wallahi bai san ni tsohon, bai san shi ba dai ba ni ba. Shi bai san shi tsohon shege ne ba. To yanzu in ka kai mutum alkali ka ce wani ya ce min shege, sai ce wallahi ni yes na ce mai shege, amma ba haka nika nufi ba. Kamar ya ba haka kake nufi ba? Shege akwai wani abu ne a kawo shaidu ya ce mashi shege, lalle na ce shege, amma abin da nika nufi yanzu me shege ne ya kama da shi? Eh, ya burge shi waton. To ba za a mai bulala ba, ba za a mai bulala ya ce mai shege ba. Kaga dai shegin ya ce, amma ba za a mai bulala ba. To irin waɗannan abubuwa kaga suna canzawa daga lokaci da kuma me zamani. Da zamanin da bulala ɗaya za a yi mashi, abin da ɗaya aka son ya kawo baban shi ya tabbata ba shege ba. Amma yanzu ba a koce ya kawo baban shi. Kai me kake nufi da shege? Wallahi ina nufin abin nan. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shine dai ya kamata mu gano. Ya an ce shari'a ta musulunci ita ma is dynamic, tana tafiya da zamani, tana tafiya da lokaci. Sannan kuma an buɗa ma mutane a matsayinka na alƙali, a matsayinka na shugaba, ka zo da wasu dokoki. Dokokin nan kuma ba su hita, suna nan under general abin guidelines na musulunci, ba su hita ba. Sai kaga an kawo yanzu penal code, suna under shari'a, shari'a penal code ma ake cewa. Suwa sun ka yi ta? Ba cikin Ƙur'ani ba ne, amma dai a tahi a dawo ba ta hita cikin abin ga musulunci. Kun gane ko jama'a ko? Kun gane wannan? Allah ya sa mu dace. Ina ganin ya kamata mu tsaya ko? Fartafa bil musaha 150 alf alf dirhamin bi wazn al misqal. Shi wannan wanda ake ce Quba ibn Fayruz shi yayi wannan, ya saka maimakon da ana yi da muqasama, percentage ake yi, yanzu kuma sai aka dawo duka abin nan hekta ɗaya ga yadda za a biya. Kun ga maslaha ce ya duba. A wancan lokaci kila ana ƙwaruwan mutane, yanzu ya kamata a can da mu da ka biyan kuɗin wuta ta mita misali, a can da wace irin mita ake yi? Ko da unit ne ko? Yanzu kuma an canza, an yi wata wadda ake ce mai barewa saboda mugun gudunta. Kun gane kun? Da nisa da gaya muku, na sayi wuta kafin in zo masallaci a can da saboda zalunci, kuma gwamnati ta ƙyale su. Kun san da mu duk ba mu san inda yan consumer protection inda da suke da wani irin wannan abin nan ba, duk an ƙyale su suna abin nan. Da ba ko abin nan, da wutar 20,000 wajen unit za ta baka wajen unit 300 da yan kai, yanzu 200 ne da ila 50 ko da 70. Mun gani da wutar 20,000 tana isa ta a gidana, yanzu wutar 50,000, 60,000 ba ta isa ta a wata. Kun gani? To kun ga wannan shine yake nufi. A da ana yi kaza, ila da can da irin wannan mita suke yi wadda kamar ba ta tafiya. Kun gane ko? Yanzu kuma an canza. To shi ma wannan da ya ga lalle ya kamata a canza sai ya canza. Ba zalunci ba ne. Kun gane? Ba ina nufin sai na sai da wutan nan ba zalunci, na sai da wutan nan kan ina gaya muku kowa zalunci ne. Kun gane ko? Wai misali ne ya kawo ni gaya muku wannan. Allah ya sa mu dace. Ina ganin ya kamata mu dakata. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, Kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sani ko akwai ƙarin bayani ko tambaya? Ok. Wa alaikum salam. Ok, wannan, ok, bismillah to. Bismillah.
Inda misali kamar a ce shugabanni, shugaban ƙasa ko gwamna, sai ya zo ya iske mutane misali kamar sun fara ɓarna, kamar kashe wani, wani zai kashe mutum ɗaya, wani zai kashe mutum ɗaya, Eh, ko biyu, sai wani ya ga cewa ba a yanke mutum hukuncin kisa ba, ba a yanke mashi haddi ba.
Eh? Shugabanni. Eh. Eh. Eh.
Yanzu misali kamar Kano haka, wata yarinya Hanifa da aka kashe, wani yake tambaya na ce jihar da
Eh. Eh. Mm.
an kisa.
Eh.
To, ya zo ya yi ikirari da kanshi cewa shi ya kashe, wai dai mutum da ya kashe ta.
Eh.
Ya zama cewa daga kama shi ko shugaba haka, ya zama ba kisasi, ba wannan hukunci da ake, abun ya ta ƙaruwa
Eh. Eh. Eh.
har suka sauka suka sauka. To menene hukuncin su a wajen Allah?
Ok, to. Wai kamar irin a yanke hukunci sai ya zama a yi ta ɗaga ƙara har shi wancan shugaba wanda yake abin nan har ya sauka ba a yi zartar da wannan hukunci ba. A me hukuncin su wajen Allah? Yanzu kamar irin ba muna kaga wani gwamna ko abin nan, shari'ar na abin da yake faruwa a Kano na wannan Hanifa da wani ya kashe kuma ya ikirari. An yi trial court ta tabbatar da cewa abin nan a kashe shi, ya yi appeal. Wannan appeal ɗin akwai shi cikin procedure ta kotu, don haka yana da damar shi appeal har ya yi exhausting ɗin duka damar da yake da ita. To har aka gama, don haka shi gwamnan da bai yanke mashi hukunci bai da damar ma ya yanke mashi hukunci sai ya yi appeal. Inda kila ya yi wata ɗaya ne har lokacin appeal ɗin shi ya ƙare bai yi ba, gwamna bai zartar da hukunci ba, sai a ce gwamna ya yi abin nan. Amma inda gwamna yake da abin nan shine idan aka kai Supreme Court, shine ka'idar ta doka abin nan, shine in aka kai to wannan yanzu the ball in his court, yanzu ta rage nashi ya ɗauki mataki. In bai ɗauki mataki ba, wannan shi da Allah. Kun gane ko? Kuma in ban manta ba, shi gwamna ɗin nan na wannan jiha ya yi alkawarin cewa in dai aka gama aka kawo mishi, wallahi zai zartar da hukunci. Za an ko magana ce ta gaskiya ko ta siyasa dai, shi ya haita hakkin shi abin da ya kamata shi faɗa. Lalle an ka kawo mishi, to yanzu ba ya exhausting ɗin dan ba a gama shari'a ba, an gama ta kotu ta ɗai, ya yi appeal. Yanzu ta biyu, kila yanzu wannan aiki yana ga su gwamnan da ya shigo yanzu. Lalle ya kamata ana yanke mashi, ana gama Supreme Court ta tabbatar da cewa lalle a kisa abin nan nashi, to ya kamata gwamnan nan ya zartar da hukuncin kisa. Kun gane ko? Shine bambancin musulunci da abin nan. A musulunci, a criminal cases, kai da anka ku abin nan auliya uddami kun fi hakki he da hukuma. Amma a shari'ar mu ta zamani yanzu, hukuma ta fi ka hakki. Yanzu za a yi maka ta'addanci sai a tsari, my lord, haka ne ina kuskure a gaya min don Allah kada mu ta idan wannan bidiyon zai abin nan har bayan mutuwar mu. Sai kotu ta ce ko chief justice, sorry, attorney general sai ya ce abin nan ba su da interest, sai a jaye kara. Kana ji kana gani criminal case inda ma za a yi ma dubara a ɗan wani kanikanci sai a mai da shi civil case domin ka samu ka abin. To akwai wanda bai iya maiduwa civil case. To a musulunci gwamnati bata isa ta hana ka daga ƙarar ka ba yadda kake so, ba ta da wani abin nan, tana da hukunci. Yadda kai ma in ka ce ka yafe, gwamnati tana cewa bata yafe ba. Kun gane? Amma kai da aka kashe ɗan uwanka kafi gwamnati, as far as Islam is concerned, kafi gwamnati hakki. Ko gwamnati ta yafe, gwamnati tana iya cewa to tunda dai ya kashe shi zai biya diya, mun yadda. Kai kuma babu gwamnatin da za ta tilasta ka sai ka karɓi diya in aka kashe ɗan uwanka. Kun gane ko jama'a? Sannan kana iya cewa kai ka yafe diya, a baka diya.
Sai yanzu gwamnati ta ce ita kuma sai ta ja hakkinta, saboda irin wannan laifin in ana yafe shi, gobe ci gaba za a yi. Don haka ku karɓi diya ku, amma mu sai mun kashe shi. Saboda mi? Saboda ya zama deterrent. Cikin object of punishment akwai to serve as deterrent. Abinda Allah ke cewa: "Wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah." Shine deterrent, to serve as deterrent. Don haka sai gwamnati ta ce wallahi ko kun karɓi diya, sai mun kashe shi, saboda to serve as deterrent. Gobe in ana barin irin wannan laifi, 'ya'yan masu kuɗi suna wasa da mota suna kashe abin nan, a biya diya, ba mu yadda ba. Baban shi ya mun san multibillionaire ne, amma sai an kashe shi kamar da ya kashe wani, ba a karɓar diya. Da ana yin haka, da ba ganin guje-guje da motoci ran Asabar da ran Lahadi, wallahi. To don haka Allah ya sa mu dace. Ina sai mu dakata a nan, na ci lokaci ƙwarai. To, minti 1.
Yawa, ka yi magana kan zamanin da ana magana shan giya. Ya ka ce babu judgment. Sai aka kawo magana aiki a judgment based on kiyasi
Kiyasi da wani aiki wanda yake da lokaci.
Amma baka faɗi hukuncin ƙasar, saboda a yanzu rashin ɗin da yake mashayin giya sai ya yi sallah kwana 40 ba karɓi sallarsa. So ya bayanin hukuncin?
Yes, akwai bambanci tsakanin hukunci wanda hukuma za ta ɗaukan maka da kuma tsakaninka da Ubangiji. Akwai hukuncin da ko ka tuban ma Ubangiji, hakki ne na gwamnati ta ɗaukan maka hukunci, ba ta yafewa. Yanzu idan mutum ya sha giya, in ya ce ya tuba, wallahi ya tuban ma Allah, ya roƙi Allah, kuma yana fatar Allah ya gafarta masa, sai mu ce wannan tsakaninka ne da Ubangiji. Amma hukunci na ƙarar da Allah ce a wa mutum, shi kan sai an yi mutum ko ya tuba. Ka gane ko? Shi dan shi ne akwai laifin da in aka kama mutum babu tuba gare shi a nan duniya, babu tuba a lahira can tsakanin mutum da Ubangiji. Yanzu duk wanda an ka kama, yanzu an ka kama dan fashi, wala ko ya yi sallah har goshin shi ya huje. Yanzu aka kama dan fashi wanda an ka tabbatar da ya kashe wani, sai an kashe shi. Tuban shi kafin a kama shi ya zo ya ce to shi ne min sunan wannan ɗan ta'addar guda, Turji, ya ce shi ne Turji, don Allah yana neman yafiya, mutane su hankali. To kafin a kama shi, gwamnati tana da damar ta yafe mashi. Amma ba bai tuba ba, aka kama shi, aka yi ta shari'a, ko da aka yi shari'a har abin nan na sallah ya yi baki, ya zama wani Ustaz. Kun gane ko? Kamar tarihi da yake ji wani dan fashi da ya zama babban malami a wani ɗaya daga cikin gidan yarin Saudiya. Shi duk wanda ya zo ma su 'yan Thailand ta mai duk sai ya musuluntar da su. Duk wanda ya shigo gidan yari na 'yan kafiri ne, sai ya musuluntar da shi. To kun ga iyakar dai tuba, ya ta musuluntar da mutane, amma wallahi sai an kashe shi. Kun gane? Don haka akwai kamar da wani bature yake cewa su aikin gwamnati ba wai ta karɓi tuban kiriminoni ba, aikin ta ta yi sending ɗinsu lahira. In sun je ta lahira, tsakaninsu ne da Ubangiji. Ka gane? To don haka shi wannan na Allah bai karɓar sallan mutum kwana 40, wannan tsakanin shi ne da Ubangiji. Amma rashin karɓar ta bai hana a yi mashi hukunci ko abin yana ila Allah shi ji jinƙan shi da rahama. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Don haka Allah na iya karɓar tuban shi, amma sai an yi mashi bulolin nan, sai an zartar da hukuncin Allah a kan shi. Mun gane ko? Don shi ne ke ganin dan a kare shari'a. Shari'a akwai in kai kuskure wani abu, sai a ce ba a yadda da wai kai baka sani ba ko abin nan. Yanzu idan mutum ya yi beating ɗin traffic, ya ce shi ya ɗoka shi a garinsu traffic in ya nuna yellow, yellow ne ko orange shine get ready to stop. Shi kuma a garinsu ba haka ba ne, orange ma ka ruga da gudu ake ni. To babu ruwan shari'a nan, ignorance of law is not an excuse a wannan. Akwai lokacin da in rare cases yake iya zama excuse, amma a wannan ba excuse ne ba. Don a yi me? Don a yi protected in shari'a, don kowa ya zo ya kama abin nan da ba da excuse ga ignorance. Allah ya samu dace. In akwai ƙarin bayani bayan sallah, duk mai buƙata, bismillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.